عظيما. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan marece na Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya dace da 18 ga watan Maris shekaru 2000 da shekara 24, lissahin haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna cikin tafsirin Suratul Hujurati, mun kwana a aya ta 12, za mu tashi aya ta 13. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mutane labari, ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu, in ji Ubangiji, ya ce mu ne muka halicce ku, min zakarin, daga namiji guda, wa unsa, da kuma mace ɗaya. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku shu'uban, yankuna yankuna, ƙasa ƙasa, lati lati. Za ga lati guda da ƙasashe da dama, su kansu a cikin lati guda sai ƙasa iri kaza iri kaza, a yi yammaci, a yi gabashi, a yi tsakiya, a yi kudanci. Bayan wannan muka sanya ku ƙaba'il, ƙabilu daban-daban. Wannan yare iri kaza ke ji, wannan harshe iri kaza ke ji. Allah ce na yi haka ne li ta'arafu, don ku fahimci junanku, ya zame muku adiresi yadda kowa za a iya gano shi cikin miliyoyin mutane ‘yan uwan shi. Inna akramakum indallahi atqakum. A game da daraja ko kima a cikinku, wa yake da daraja, wa yake da kima, tunda ɗa uwa guda uba guda ne? Lalle akwai wanda yayi wani, amma wanda yayi wani shine atqakum, wanda yake ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha alimun khabir. Lalle Allah alimun masani ne, khabirun kuma mai ba da labari ne, bayan cikakken sani zai ba da labari ga duk abin da ke faruwa da wanda ya faru. A nan Allah a wannan aya yana sanar da mutane cewa shi ne dai ya halicce su, ba su suka halicci kansu ba. Sannan kuma ba wai yau da gobe ce ta samar da su ba, a'a, Allah ya samar da su, ya samar da yau da gobe. Sannan kuma ga ma shinadarin yadda Allah ya yi ku daga namiji ɗaya da mace ɗaya ne, namiji guda ya yi da mace guda. Wannan namijin shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kafin shi ba mutum, shi yasa duk mutane ake kiransu Banu Adam. Shine Allah yasa aka tattaro mishi nau'i nau'i na ƙasa, aka jika ƙasa, aka kwaba ƙasai. Allah ya halitta shi da kanshi da hannayensa na ikonsa da suka dace da girman shi. Duk abin da ka sani Allah yana halitta, dukkaninsu Allah yana cewa kunne ku zamanto, fa ya kuni his zamanto. Amma shi Annabi Adam Allah aikata shi ya halitta shi. Yana daga cikin darajar da Allah ya ma Annabi Adam, Allah ya halicci Annabi Adam da hannayensa. Sannan Allah ya zara daga jikin ƙashin Annabi Adam na haƙarƙari kuma sai ya halicci matar shi. Kaga matar jinsinsa ce, ‘yar uwarsa ce, amma uwa ba ta haɗa su ba, uba ba ta haɗa su ba. Wani iko sai Allah. Sauran halittun mutane gaba ɗaya su kuma sai Allah ya sanya su ana halittar su ne ta sashen namiji da mace. Saduwa tsakankanin namiji da mace to sai a halicci mutum kowaye. In ka cire Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da shi kuma kawai aka samar da shi daga uwa babu uba. To duk sauran wasu wanda ba su ba, ba Annabi Adam ba, ba Hawwa'u ba, ba Isa ba, Sauran mutane an halicce su ne da uwa da uba. To kuma ya zamanto kowane abu yana da kishiyar shi. Kaga wanda aka halicce shi babu uwa babu uba, kishiyar shi shine wanda aka halitta da uwa da uba. Shi Annabi Adam ba uwa ba uba, wa zai zama kishiya gare shi? Wanda aka yo da uwa da uba. Ita kuma matar shi daga jikin namiji aka yo ta, ba ta da uwa, ba mace ta tsugunna ta aihe ta ba. To wa zai zama kishiyarta? Sai an samu wanda uwa ta aihe shi kuma babu uba. Shi yasa sai aka cika kamala, sai aka halicci Annabi Isa a cikin cikin Maryam, ta haihe shi ba tare da uba ba. Kenan idan ka ce waye yake da uwa ba uba, sai a gwada maka Isa. To ga mai uba ba uwa ba, wanda kawai daga jikin namiji aka yi ba uwa. To in ka ce a wane ne shi kuma wannan an halicce shi ne daga uwa da uba, sai a ce to shi kuma nan ba uwa ba uba. Wannan dai gaba ɗaya Allah yana nuna maka cikakken ikon shi akan komai. Ko da kaga yayi tsari ayi kaza ayi kaza, hikima ce irin tashi. Idan da ga dama mutanen nan gaba ɗayan su rana guda zai yi su, su girma rana guda, su tsufa rana guda, su mutu rana guda. To amma Allah bai so haka ba, sai ya yi su ya sanya su zuriya, sai wane ya zo ya yi shekarun da zai yi ya aihi wane, shi kuma wane in ya zo in ya girma ya aihi wane, wanan kuma ya aihi wane, wane, sai kai shekaru sama da dubunnai zuriya tana tahiya. To Allah ya yi ku kuma a yankuna yankuna, duniya sai ya yi ta yanki daban-daban. Idan ka zo ka ga yankin Afirka, a yankin Afirka ba yanki ɗaya ba ne. Muna da Afirka ta yamma, muna da ta arewa, muna da ta kudu, muna da ta gabas, muna da ta tsakiya, yanki biyar ne. To a yankunan kuma sai aka yi ƙasashe daban-daban. Ƙasashe 16 ne a Afirka ta yamma. Sannan kuma a wannan 16 sai aka yi su da jihohi. Bayan jihohin aka yi su da departumomi, bayan departumomi aka yi su da kwamin-kwamin, sannan da unguwa-unguwa, sannan da gida-gida, sannan da kowane mutum da matsayin shi. An yi haka ne ta yadda ko sunanku ya yi kama da wani za a iya bambancewa in garinku ya zama ɗaya, jiharku ta zama ɗaya, ƙasarku ta zama ɗaya, kwamin ɗinku ya zama ɗaya, sunan iyayenku ya zama ɗaya, to sai an gane unguwarku ko gidanku ba ɗaya ba. Kaga za a iya gane kowa. Saƙo ya kai ga wane sanda ake buƙatar wane, wane ba zai zo bai ce ni ne wane, wanan nan dai shi ne. An gane ko? Wa ƙaba'ila da kuma ƙabilu daban-daban masu harshe kala daban-daban, wannan yana da yaren shi, wannan yana da yaren shi. Za ka ga mutum yana magana ga ka da kunnuwan ka ras kana ji, ba ji ba ne baka, amma baka fahimta me ake faɗa. Kuma duk duniya babu wani mutum da aka taɓa halitta a cikin mutanen duniya, in dai a wannan zamanin namu ne, in ka cire su Annabi Suleiman wanda yake jin yaren kowa. Sai an samu akwai yaren da baka yi sai an fassara ma ko kai wane ne. To Allah da ya hakan nan bai ce ba yare kaza ya hiwa ne, wannan duka daga mutane ne su suke yin haka. In ka ji ana cewa ai wane ne ya hiwa ne, wane ne ya hiwa ne, to wannan daga gare ku ne. Amma asalin wanda ya hi wani, Allah ce inna akramakum, mafi kima da daraja da ɗaukaka a cikin ku mutane, a tuƙaku wanda ya tsoron Allah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aka ce mishi wane ne akramun nas, mafi girman mutane? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi asali ga mutane Yusuf, shine Annabi Yusuf. Me yasa ya zama mafi asali? Shi dai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kuma ɗan annabin Allah ne, manzon Allah Annabi Yaquba. Annabi Yaquba ɗan annabin Allah ne, manzon Allah Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa ɗan annabin Allah ne, manzon Allah Khalilur Rahman Annabi Ibrahim. To kaga duk duniya baka da ɗan da ya haɗa irin wannan darajar. Shi annabi manzo, baban shi annabi manzo, kakan shi annabi manzo, kakan uban shi annabi manzo. Wake da wannan kimai?
Sai suka ce to ba wannan muke tambaya ba, wai a cikin mu mutanen da mu kai darajar Annabi Yusuf ba. Sai ce khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam. Wanda suka yi ku kima da daraja lokacin kan a musulunta, to in aka musulunta to kuma sun yi ku kima da daraja, masu kunya, masu sanin ya kamata. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, inna Allah shihu Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai kallon zatin jikinku, ƙirar da aka muku ba ita Allah ke kallo ba, ai shi yayi ta. Sannan Allah bai kallon dukiyar da kuka tara, ai Allah ya ba ku ita, yana da wadda ta hita. Walakin kawai Allah yanzuru ila qulubikum, yana kallon zukatanku da ikhlasi a cikin su, wa a'malikum, da ayyukan da kuke yi, ayyuka ne na alkhairi ko ku. An gane ko? Sai manzon Allah a wani wurin sallallahu alaihi wasallam ke cewa shi mutane gaba ɗayansu abu ɗaya ne. Yace kullukum banu adam wa adam khuliqa min turab. Dukkaninku ‘ya'yan annabi Adam ne, shi kuma annabi Adam an halicce shi ne daga ƙasa. Da haka nan kada ku rinƙa yin alfahari da iyayenku, ko ku riƙa alfahari da yaranku, ku riƙa alfahari da addininku. Sannan kuma duk duniya in ka tattara ta mutane kala biyu ne kawai, babu na uku. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah ta'ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, qad azhaba ankum aibatal jahiliyya, Allah ya gusar muku da wato kankan ba irin ta jahiliyya, jiji da kai irin ta jahiliyya. Ya gusan muku ta'azzimuha bil aba'i, mutum ya rage girma kanshi dan ni ne wani dan wane. Sai ce fannasu rajulani, mutane gaba ɗaya mutum biyu ne, mazansu da matansu duka mutum biyu rak ne. Rajulun taqiyun barrun taqiyun, mutumin da yake mai biyayya ga Allah, mai tsoron Allah, karimun alallahi, mai shi yake da girma da daraja a wurin Allah. Kun ji ɗaya? Wa rajulun, da kuma wani mutum fajirun kangararre, shaƙiyun taɓaɓɓe, hayyunun alallah, wulakantacce a wurin Allah. Yanzu anan iya mutum biyun nan ne. Cikin masu kuɗi za a waro wani ya zama barrun taƙiyin, cikin masu mulki za a samu barrun taƙiyin, cikin talaka za a samu barrun taƙiyin, cikin 'yan kasuwa za a samu barrun taƙiyin, cikin mata za a samu barrun taƙiyin, cikin kowane nau'i, 'yan siyasa ne, 'yan kasuwa ne, masu sana'a hannu ne, menene ne, menene ne, sai an samu barrun taƙiyin. 'Yan Nijar ne, 'yan Ghana ne, 'yan Najeriya ne, 'yan Benin ne, 'yan Togo ne, 'yan Cameroon ne, a'a 'yan ma Saudiya ne, a'a 'yan ma Amerika, Rasha, China, ina India, in ma ina kake a duniya dai, cikin kashi biyu ne, wa in ma barrun ne taqiyun karimun alallah, wa in ma fajirun shaqiyun ne. Banda shi babu wannan uku. An gane ko? Ko dai ya zamanto fajirun ne shaqiyun hayyunun wulakantacce alallahi a wurin Allah, ko ka zamanto barrun ne taqiyun karimun alallah. Kenan in namiji ne haka ne, in mace ce ce haka ne. Yanzu anan an maka magana da inda ka fito da garinku da asalinka da waye babanka? Ko annabi ne babanka, sai in kaya aiki da abin da annabin ya zo, ɗan naka yi in ka aiki da abin da ya zo. Wannan baban naka sai ka bi shi kan ka samu aljanna. Ko da kai ka aihi annabin, ɗanka ne annabin Allah, to ba za ka shiga aljanna ba sai in ka yi aiki da abin da ɗanka ya karantar. Ko mijinki ne annabin Allah, ko mijinki ne shugaban kafirai, ba ruwan Allah da wane ne, kowa gashin kanshi yake ci.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa duk wanda addinin shi bai ɗaga shi ba ya kai shi ga daraja, ga samun daraja a wurin Allah, aikinka na imani da alkhairi da ibada bai baka ba matsayi a wurin Allah, ya ce to wato dangantaka ka dan kai ne su dan wane jikan wane mai kakawa ne ba za ta kai ka ba. Aikinka ne zai kai ka kai daraja ko aikinka ne zai faɗar da daraja ka ƙasa. Kaga wannan ta rushe dukkanin wani tunani na maɓannata 'yan bidi'a da suke ko cewar ai in ka bi ka bi domin dubin ma ka samu. A'a, domin domin a amfane ka amma a aiki. Shi ya sanya za ku ga a musulunci ƙur'ani babu abin da bai ban ba labari. Ya ba mu labarin wanda suka yi kowa daraja, ya kuma gaya mana makusantansu. Mutanen idan da duk duniya Allah bai halicci wanda ya kai su daraja ba, amma kuma ga makusantansu wasu sun tsira wasu sun hallaka. Kai ko ka sani duk yadda ka kai da kima da daraja da tausayi da ƙaunar ɗan uwanka, ɗan uwan mahaihinka, ɗan uwan mahaihiyarka, ai wannan tausayin da kake da shi baka kai Annabi Muhammad ba. Wannan kirkin naka ai baka kama kafar Annabi Muhammad ba. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya iya shigar da dangin mahaihin shi aljanna ba tare sun yi imani ba? Eh? Bai yi ba? To kana nihin yaya za ka kai ka shigar da naka dangin, annabi kuma nashi dangin ya gagara kai? To kai me ya sanya kai ka samu damar da annabi bai samu ba? Wani matsayi ne gare ka a wurin Allah haka ke da wata dama wadda annabi bai samu wannan damar ba? Gashi annabi ya bayyana, Qur'ani ya bayyana Abi Lahabi, duk tarihin duniya ya nuna matsayin shi a wurin annabi, wan mahaihin Annabi Muhammad ne Abdullahi. Amma kuma gashi Qur'ani nasi ya zo yana bayani akan halakar shi. To ya za a yi kai kuma ka ce wanda ya kyautata maka ma, wanda ma ya ma biyayya ya tsira? Gashi Abu Ɗalib ya kyautata ma annabi amma bai tsira ba saboda bai yi ba addinin da annabi ya zo da shi, bai ce la ilaha illallah ba. Yaya za ka yi kai ka samu wannan darajar da annabi ya samu ba? Yaya za a yi ka ce ka ceci babanka alhalin Annabi Ibrahim ya gagari ya ceci nashi? Ya za a yi ka ceci ɗanka ga Annabi Lutu, wani Annabi Nuhu ya gagari ceton ɗan shi? Kai ya za a yi ka isan ma mataka ko ba imani ga Annabi Nuhu da Annabi Lut matansu sun hallaka jama'a? Idan dai Ƙur'ani ya gamsar da kai kayi imani da shi, to ai babu sauran wani ma wayo ko ma yawo da hankali. In ka ga baka gane wannan abin ba, to ko rana ta huto ƙarhe 15 rana baka ganta ba. Dan wani abin wadihan ne. Allah ta'ala samu dace. Da haka nan wannan su kaɗai ne, dan kar ku ɗauka wai wani ne yake da daraja wani bai ya, saboda kana yare kaza zaka je aljanna dan kai dan gida kaza ne, zaka je kaza dan kai dan gida kaza ne, zaka yi ceto. A'a, kana yin ceto ne saboda mi? Saboda imaninka da Allah, in Allah ya ga dama ya baka ceto. Hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairun nasi, mafifitan mutane wanda suka yi kowa daraja a cikin mutane in ka cire annabawa, aqra'ahum, wanda suka yi su karatu ilimi na addini, wa atqahum lillah, suka yi tsoron Allah, wa amarahum bil ma'rufi, wanda suka yi kowa umarni da kyakkyawan aiki, wa anhahum anil munkar, suka yi kowa hani da mummunan aiki, wa ausalahum lirrahama, suka yi kowa sadar da zumunci. To waɗannan su ne suka yi kowa daraja da kima a wurin Allah. Inna Allah, Allah ce lalle Allah alimin bikum, masani ne gare ku, khabirun bi umurikum, masani ne mai ba da labari ga al'amuranku. Fa yahdi man yasha'u, yana shiryar da wanda ya ga dama cikin ku, wa yudullu man yasha'u, yana batar da wanda ya ga dama batarwa, wa yarhamu man yasha'u, yana rahama jin kai ga wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, yana azabtar da wanda ya ga dama, wa yafdulu man yasha'u, ya ɗaukaka Fifita darajar wanda ya ga dama. Wa huwa al-hakimul khabir, shine al-hakimu mai yawan ƙwarewa gwani, al-alimu mai yawan ilimi, al-khabiru masanin gami bai ba labari fi zalika cikin haka kullahu gaba ɗayansu. Wa qad istadalla bi hadhihi al-ayati al-karima, an yi hujja da wannan aya mai girma, wa hadhihi al-ahadith, da kuma waɗannan hadisai masu ɗaukaka masu daraja. Man zahaba min al-ulama, wanda ya tafi daga cikin malamai cewa shi lamari yadda yake, wato lamarin addini shi ake ɗagawa a gaba sama da na komi. An gane ko? Lamarin addini ake ɗagawa da na komi, ba a ɗaga lamarin wani abu akan addini. Allah ta'ala samu gane. Sai Allah ke cewa mi mana?
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Qalatil a'rab, mazamna karkara suka zo wurin manzon Allah suka ce mushi amanna, mun yi imani. Qul, sai Allah ce manzon Allah ka gaya musu lam tu'minu, ba ku yi ba imani. Ba kafirai ba ne amma ba su kai ba sun taka matakin imani. Walakin sai dai ƙulu ku ce aslamna, mun miƙa wuya, mun musulunta. Walamma yadkhulul imana, sanda al-iman, imani ya shiga, al-imanu imani shiga fi qulubikum cikin zukatanku, to ku da kanku za ku gane. Wannan ya nuna al-imanu akhassu min al-islam, imani ya sha bamban da musulunci, kama huwa mazhabu Ahlus sunnati wal jamaa, kamar yadda shine mazhabu Ahlus sunna wal jamaa. Wa yadullu alaihi hadisu Jibril alaihi salatu wassalam, kuma abin da ke ƙara nuni akan haka hadisin mala'ika Jibril wanda ya zo wurin manzon Allah hina sa'ala anil islam, sanda ya tambaya ya ce ma huwa islam, manzon Allah da ya bashi amsa, summa sannan anil imani, sai kuma ya tambaya ce ma huwal iman, menene imani? Kaga ya tambayi musulunci an gaya mishi, kuma ya ce menene imani. Ya nuna imani daban musulunci daban, ko bai nuna ba? Yawwa. Amma da imani da musulunci kuma suna shiga cikin juna, an gane ko? Amma imani daban musulunci daban, sai mutum ya musulunta zai zama mai imani. Dukkanin mai imani musulmi ne, amma ba dukkanin musulmi kuma yake zama mai imani ba. Kamar yadda dukkanin manzan Allah, manzo man annabi rasulullahi, to annabin Allah ne, amma ba dukkanin annabin Allah yake rasulullahi ba. Dukkanin shugaban ƙasa ɗan ƙasa ne, ba kuma dukkanin ɗan ƙasa ke shugaban ƙasa ba. Haka ne? Amma kowane shugaban ƙasa ɗan ina ne? Ɗan ƙasan ne. To don wannan yasa ake so a gane akwai bambanci tsakankanin imani da musulunci. Sannan kuma yayi magana akan ihsani, kenan ya bambance wannan akan wancan, wancan akan wancan. Don haka nan manzon Allah subhanahu wata'ala ke cewa idan imani ya shiga cikin zukatanku, wa in tuti'ullaha, idan kuka wa Allah cikakken biyayya wa rasulahu da manzon shi, la yalitukum min a'malikum shay'a, Ubangiji ba zai tauye muku wani abu ba daga cikin aikinku. Ai la yanqusu min ujurikum shay'an, baya tauye muku wani abu daga cikin ladan aikinku ƙarami ko babba. Wannan aya tana cikin tana daidai da ayar da Allah ke cewa wa ma alatnahum min amalin min shay'in, ba za mu rage musu komi daga cikin ayyukan da suka aikata ba ko mun kananta shi. An gane ko? Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Ubangiji ya tabbata mai yawan gafara ne liman taba ilaihi, ga duk wanda ya tuba zuwa gare shi, wa anaba ya koma zuwa gare shi, rahim sannan kuma mai jin kai ne ga wanda ya maida al'amuran shi zuwa ga Allah. Sai Allah ke cewa
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Innamal mu'minuna, Allah ya ce kawai wanda ake ce ma muminai, wato wanda imaninsu ya cika, idan kuna so ku san ko su wane, to ga su. Alladhina amanu billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, lam yashakku, bisi shakka ba, sannan ba su sami girgiza ko rauraya ba. Amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu, sannan babu kokonto, sun tabbata, bal sabatu ala wani halin wahid, sun tabbata akan hali guda. Wahiyar tasdiq, shine gasganta abin da duk Allah ya ce da abin da manzo Allah ya ce. Wajahidu bi amwalihim, kuma suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari dan yada addinin Allah da dukiyoyin da Allah ya hore musu, wa anfusihim, da rayukansu ma. Ai bazalu, suka zuba dukiyoyinsu, suka zuba kawunansu, suka tashi fi da'atillahi, cikin biyayya ga Allah, wa rudwanihi, da kuma neman yarda Allah. Wanda suka yi haka, Allah ce ulaika humus sadiqu, waɗannan su ne masu gaskiya, fi qaulihim, cikin maganganunsu, iza qalu, idan suka ce innahum mu'minuna, su masu imani ne. La ka ba'd al-a'rab, ba kamar sashen waɗannan mazauna karkara ba, wanda musulunci kaɗai suka karɓa, ba su ma gama yin wasu ayyuka ba, wani abin ma bai da zamna musu ba, to amma gashi kuma suna ta da'awar su masu imani ne. Alladhina laysa lahum min al-imani illa kalmatan zahira, wanda babu wani abu da yake tare su na imani sai kalma ta zahiri, ita ce la ilaha illallah. Kawai sun faɗi ta, kaga idan wani abu ya ba tana iya tashi. Malaki, wannan hadisi ya tabbata daga manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu fid dunya ala salasi ajaza. Mu'mine a duniya suna kaso uku ne. Alladhina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu, wanda suka yi imani da Allah da manzon shi ba shakka, wajahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Walladhina ya'munu nasa, wanda kuma suka mutane suka amince musu, ala amwalihim wa anfusihim. Wallazi iza ashrafa ala am'in tarakahu Allah, sai kuma wanda shi ya dai imani ne amma bai kai inda za a ce yana da wani girman daraja ba. To kenan musulmi matsayinsu ba ɗaya ba ne. Shi yasa ko a harkar walitaka akan bambanta wani walin yahi wani. Dukkaninsu sun yi tarayya wajen takawa da tsoron Allah. Inna wannan wali shine alladhina amanu wa kanu taqun. To amma a cikin takawa da tsoron Allah kuma wani yahi wani. Sai Allah ke cewa
قل تعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Wali ka gaya musu, atu'allimuna Allah bidinikum, za ku sanar da Allah matsayin addininku? Allah bai sani ba sai kun bashi labar. Wallahu ya'lamu ma fis samawati, Allah yana sanin duk abin da ke faruwa a cikin sammai gaba ɗayan su, wa ma fil ardi, duk abin da ke faruwa a cikin ƙasai gaba ɗayan su. La yakhafa alaihi misqala dharratin, babu abin da ke ɓoyuwa ga Allah ko da gwargwadon addarra, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sammai, haka babu wani abin da zai ɓoyuwa. Wala asgar min zalika, kuma abin da yake ƙasa da addarra, wala akbar, ko amma abin da yake sama da addarra, ba dai abin da zai boyi ga Allah. Wannan yana bayyana maka cikakken ilimin Allah wanda ya tsarta na kowa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah game da dukkanin komi ma mai tsananin sani ne. Sai Allah ke cewa
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم الإيمان إن كنتم صادقين.
Yamunnuna alayka islamahum, sun zo suna yi maka gori, suna alfahari, suna nuna su sun musulunta ba tare da an yaƙe su ba, ai su sun zarci kowa. Allah ce a Bai kamata ba. Qul la tamannu alayya aslamakum, kar ku mun gorin imanin. Ana magana da waɗancan mutanen karkarar dai har yanzu dai su ne. Balillahu yamunnu alaikum, Allah ne cancanta ya muku gori. Ana hadakum, domin shine Allah ya shirye da ku lil imani, ga imani. In kuntum sadiqina, in ku har masu gaskiya ne fi da'awakum, cikin da'awarku, zalika wannan, to Allah ne cancanta muku gori. Domin idan ka musulunta, wa baka damar musulunta? Idan ka gane, wa ya baka damar ganiya? Ko ba gaba akwai wani mutum kamar kai bai fahimta ba? Duk bayanin da aka maka ka gane, an linka irin shi an mushi, amma gagara ganewa. Kai ba ka ganewa da haka? To wanda yake nuna maka ashe Allah ne yake raba imanin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ma'asharal ansar, ya ku taron mutanen Madina. An je yaƙin Hunaini ne sanda manzon Allah ya taraba ganima bai ba 'yan Madina. Sai suka nuna cewa ba su ji daɗi ba, an yanzu manzon Allah ya zaɓe 'yan garinsu ya ba su ganima, su kuma sun wahala ba a ba su ba komi. Sai manzon Allah ya same su ce musu, to ku saurara, yanzu da wanda ya koma gidan shi da saniya da wanda suka koma garinsu da annabi, wa ya koma garinsu da abu mai daraja? Kowa da annabi za ku ta yi garinku, wannan kuma da shanu ne za su koma ko awaki. Da Allah bai zame muku ba alkhairi tunda annabi a cikin ku, me akuyar banza ba ku samun linkin ba linkin ta? Duk dukiyar da karsa in annabi tare da kai in baka samun linkin ba linkin ta, zaka iya samu ko? Sannan yake ce musu, ya ku taron mutanen Madina, shin ban same ku ba batattu, fa hadakumullahu bi, Allah shiryar da ku ta sanadiyya ta? Suka ce ƙwarai. Yace shin wa kuntum mutafarriqina fa allafakumullahu bi, kuna da rarrabuwar kawuna, rigingimu tsakankanin ku yayawa, wannan bai kamnar wannan, sai Allah ya shiryar da ku ta dalili na? Suka ce an yi. Wa kuntum alatan, na same ku talakawa, fa aganakumullahu bi, Allah ya wadatar da ku da ni. Ai da garin na Madina gari ne na talakawa, zuwan annabi ne arziki. Yanzu ka je ka ga yadda yake, duk duniya ba wani birni da ya kai shi kyau. Eh dai kawai mutane su ta kankan babburanen su, amma Allah ƙarya ne ka samu birni da kyau da tsafta irin na Madina baka da shi. Duniya ma ta yarda cewa hatta da waɗar turawa ta suka yi duk duniya shine wai gari na biyu a hasken wutar lantarki. Allah sauƙaƙe. Wanne ne garin na ɗaya? Suka ce birnin Fari shine na ɗaya. Ya yi kowane gari a duniya a hasken wutar lantarki, gari dai mai yawan haske, to na biyun shi Madina. To amma in kai lissahi, masallacin nan na Madina, masallacin manzon Allah, santaral ɗin wutar shi kaɗai to ta yi santaral ɗin wutar ƙasashe da dama. Budget na wutar masallacin Madina ko na Makka ya yi wutar take cikin shi ta yi wutar take Najeriya da Niger da Ghana da Benin da Togo da Kamaru da ina da ina. Masallacin kaɗai. Bare wasu wannan. Allah ta'ala samu dace. Ci gaba malam.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Inna Allah, lalle Allah ya alama yana sanin gaibu samawati wal ard, duk abin da ke ɓoye cikin sammai da kasai Allah yana sanin shi, kuma Allah ya san shi. Wallahu Allah basirun mai gani ne bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa yana ganin ayyukanku gaba ɗaya, babu wani abin da ke boyuwa ga Allah. Allah ta'ala samu dace. Wannan yana nuna maka cikakken ilimin Allah. Ya rufe maka ayar da cewa ya san abin da aka ɓoye a sammai da ƙasai, saboda ya kira ka a can ya baka aiki tsakaninka da Allah a farkon sura ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Idan ka ɓoye kai ko kuma kai aka gwada maka wannan abin da kai ka shiga gaban Allah da manzo, kai gardama ka nuna iya zance, to ka sani za a tar da Allah a ran nan ne ake ɗaukan albashin aikin, kuma ya san abin da ke ɓoye a sammai da ƙasai. Don ka kama kanka, bishara ce ga masu tsoron Allah, ba abin da zai ɓacewa. Tsoratarwa ne ga masu saɓan Allah, duk abin da suka tabka na tsiya yana nan an tara shi, biya ɓace ba. Kaga ta ɗauki huska biyu ko? Ta ba da tsoro ga masu saɓo, Ta ba da albishir, ta faranta rai ga wanda yake aikin kirki ko, domin ana baka albishir ba abin da kaɗan da dewa ba zai bace ba. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka. Ci gaba, malam.
سورة قاف مكية وهي 44 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قاف والقرآن المجيد.
Allah ya ce suratul Qaf makkiya. Nawa ne ayoyinta? 44 aya. Tana da aya 44 a ruwaya irin ta Imam Warsh. Wannan sura tana daga cikin surorin da manzon Allah yake karantawa a sallar Idi. Wannan sura tana ɗauke da tsoratarwa da jan hankalin ɗan adam gaba ɗaya, ƙarami ko babba, a nuna mishi ya sha jinin jikin shi, ya kula, kar ya sake, kar ya sakaki, kar ya shantake, kar ya yarda ranar ƙin dillallanci tana zuwa radda sarki ta ɓace kuma tana ta. To ana tunatar da kai ne kar ka sake, ka daure kai aiki. Allah ya ce ƙaf, wannan harafi ƙwaya ɗaya daga cikin hurufin hija'iyya da aka saba buɗe surori da su. Akwai sura da ake buɗe ta da harafi ɗaya kamar wannan, kamar sad, kamar nun, dukkanin su jan su harka nawa ne? Shida shida ko? To sai wanda ake buɗewa da harafi biyu, hamim, yasin, tasin, kaga su ma dubbibi ne. Akwai wanda ake buɗewa da harfa uku uku, kamar wanne? Kaman alif lam mim, alif lam mim lam ra. To irin waɗannan su ma suna nan, wasu guda shida, wasu guda biyar. Sai kuma masu huɗu, kaman alif lam mim sad, suratul araf kenan ko? Akwai kuma mai biyar guda biyu, hamim suratul shura da suratul maryam. Ka he wannan, ka he ye ayun sad ko? Waɗannan kafin harka nawa ne? Sita, sita harkatun ko? Ha'un isnani ko? Ya'un isnan, ainun huwa harka shida, sadun shi ma harka shida. To waɗannan harfa harfofi ne na alƙur'ani da su aka gina alƙur'ani, amma ba su da cikakkiyar ma'ana da za a iya ba su ƙwaya ɗaya. Da haka malamai suke ce Allahu alam bi maradihi bi zalika, Allah shi yake ya bar man kanshi sani me yake nihi da kawo wannan harafi ana. Sai Allah yake cewa wal qur'anil majid, ina rantsuwa da alƙur'ani. Alƙur'ani suna ne daga cikin sunayen shi, kamar da yadda alkitab da alfurqan sunan daga cikin sunayen shi. Allah ya ce na rantse da alƙur'ani almajid, mai girma, ma'ana alkarimu, mai girman girman kuma mai daraja, girma na daraja, al'azimul ladhi, babban girman da la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda banna bata iya shigo ma alqur'ani ga mutanen da yanzu ma na yanzu ba za su iya sa banna ba, wanda za su zo nan gaba ba sai su bata alqur'ani ba. Me ya sanya? Tanzilun min hakimin hamid, saboda sabkarwar ƙwararre ne kuma godadde.
Allah ya ce na rantse da Alƙur'ani. To me jawabul qasami? Sai Allah ya ce
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
To kaga yanzu nan ba aka ba jawabul qasam, sai aka bar jawabul qasam mahzuf. Allah da ya rantse da Alƙur'ani dan me? Domin wannan magana bal Allah ce ba haka nan ba ne, ba su da imani su kafiri. Kaga bai da alaka da jawabin rantsuwa ko? Me ya sanya Allah ya ce ajibu an ja'ahum munzirun minhum? Sun yi mamaki ƙwarai wai dan mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu, suna ganin bai cancanta ba mai wa'azi ya zo daga mutane. Su abin da suke so mai wa'azi ya zo daga jinsin mala'iku ko Allah da kanshi ya zo ya wa'azi. Faƙalar kafiruna, har kafirai suka raka cewa haza shay'un ajib, wannan wani al'amari ne mai ban mamaki, wanda akwai ban mamaki ƙwarai, wanda mamakin ya kai har ba za a yarda ba. Wasu malaman suka ce wannan ba jawabul qasamu ba ne. Suka ce kila dai jawabul qasami din shine qad alimna da za mu tarda matan usul ard minhum. Mala ya ce wa fi hadha nazarun, a wannan magana ma a ce shine jawabul qasami ɗin nan akwai abin dubawa. Bal jawabul qasam, shi jawabin da ya rantsuwa madamunun, an shigar da shi ya cakuɗa ne fil kalami a cikin zance, a cikin zancen yake ba'dal qasami, bayan wannan, bayan rantsuwa. Wa huwa isbatun nubuwa, shine tabbatar da annabtar Annabi Muhammad, wa isbatul mi'ad, da tabbatar da tabbatuwar kiyama, wa taqririhi, da tabbatar da abin, wata haƙiƙihi, da haƙiƙancewar kiyama gaskiya ne, annabi gaskiya ne. Wa illam yakun alƙasamu, ko da ba a yi barin tsuwa haka ɗin gaskiya ne. An gane ko? To bare kuma an yi rantsuwa, sai ya zamanto kamar yadda Allah yake cewa sad wal qur'ani zizzikir, na rantse da alqur'ani ma'abucin zikiri, ma'abucin tunatarwa, ma'abucin ɗaukaka masu aiki da shi. Sai Allah a nan bai ka ba jawabul qasam kai tsaye, sai cayi balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Lalle ba haka nan ba ne, kafire suna cikin girman kai da ɗaga karan hanci da nuna su wata tsiya ne, alhalin ba kowa ba ne su, wa shiqaqin, kuma suna masu saɓani su da gaskiya. Wa haza hahuna, wannan ma a nan haka ne. Qaf wal qur'anil majid bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum wa qala al kafiruna hadha shay'un ajib. Ay ta'ajibu, sun yi mamaki min irsalin rasuli, daga aiko manzo ilaihim zuwa gare su, min albashar, cikin mutane. Ka qaulihi azza wa jalla, kaman yadda Allah mai girma da buwa ya faɗa a suratul Yunus, akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Yanzu aiko manzo mutum daga cikin mutanen gari ya zama abin mamaki ne ga mutanen Makka? An andirin nasa, dan an ce mashi ya gargaɗi mutane har su riƙa ganin wannan abin. Walaysa hadha bi ajib, wannan bai zamanto abin mamaki ba. Fa inna Allaha, domin Allah, yasdafa minal mala'ikati rusulan, Allah ne ke zaɓen manzanni daga cikin mala'iku da zai turo ma annabawa mutane. Wa minan nasi, a mutanen ma Allah ne yake zaɓa, ba ku kuke zaɓa ba. To in Allah ya zaɓa kuma ku ce ku yarda ba? Sai Allah yake cewa
أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Allah ce a iza mitina wa kunna turaban. Allah yana ba mu labarin yadda kafirai suke mamaki, suke musun kiyama. Suka ce a iza mitina, yanzu idan muka mutu aka binne mu a ƙasa, ƙasa ta cinye jikinmu, wa kunna turaban, muka zaman tumari wannan ƙasa, tsoka jikinmu ta game da ƙasa, Kuma a halin haka ɗin za a ce wai za a sake tado mu mu koma yadda muke mu amsa tambayoyi? Suka ce zalika raja'un ba'id, wannan ko komawar koma ce mai nisa. Idan aka a larabci aka ce maka abin manisanci ne, ana an ka kawo alamun shakka, to nisan na kore shi ne ba zai yi ba. An gane ko? Ai ba'idul wuqu, nisan abkuwa zai yi ba zai yi ba. Wal ma'ana annahum ya'taqiduna, abin da su ma'ana abin suna kudircewa cewa bai yiwuwa bayan mutum ya mutu a tada shi. To kila saboda wannan ne Allah ya rantse ya ce sai mun tada shi, ko kuma saboda mamakin da suke, ya za a yi Allah ya rasa wanda zai aiko sai Annabi Muhammadu mutum? To sai Allah ya rantse ya ce ya lalle shi ya aiko shi. Kaga duk rantsuwa za ta iya ɗauka ko? Allah ta'ala sabu da ce. Sai Allah yake cewa
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Allah ce kada haƙiƙa alimna ma tanqusul ardu minhum, mu ne muka yi kowa sanin ma ta'kulul ardi, abin da ƙasa ta ci, min ajsadihim, na gangar jikinsu, da gashi da fata da tsoka da jini da menene da menene. Na alamu zalika, Allah ya ce mun san haka. Wala ya khafa alaina, baya koyuwa gare mu, aina tafarraqatil abdan, duk inda jiki ya wawwatsi ya lalace, wa aina zahabat, duk inda ya tafi, ila aina sarar, duk inda ya koma, wallahi mun san shi, sai mun dawo da shi akan gangar jiki. Wa inda na kitabun Hafiz, domin a wurin mu littafin da yake kiyaye komi ya tsare komi, hafizin lizalika, mai tsaro akan haka a wurin mu yake. Fal ilmu shamil, cikakken ilimi kammalalle mu muke da shi. Wal kitabu aidan fihi, wato littafi a wannan sannan a cikin shi kullul ashiya'a, kowane abu an rubuta shi ɗaya bayan ɗaya, an san inda zai shiga. An gane ko? Allah ya san abin da ƙasa ta ci na jikinsu kuma zai dawo da shi. Sai Allah ke cewa
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Allah ce bal, ba ma haka ba, kadzabu bil haqqi, sun ƙaryata gaskiya da Allah ya zo musu da ita ta hanyar ta harshen manzon shi sallallahu alaihi wa sallama, shine addinin musulunci. Lamma ja'ahum, yayin da gaskiyar ta zo musu, fahum, su kafirai, fi amrin murij marij, suna cikin wani hali mai kai kawo da kokwanto wanda bai tsaya a al'amari ɗaya ba. Yau su ga wannan su ce kaza ne, kuma gobe su canza su ce kaza ne. Su ma karan kansu lamarinsu bai samu matsaya ba, yana raurawa raurawa, yana kokonto, yana shakka. Yau su ce annabi mawaƙi ne, gobe su ce mahaukaci ne, jibi su ce boka ne, gata su ce matsahi ne, sannan kuma ci ta ce mi ai shi tsahin ne aka mushi. Da sun ce shi yake, yanzu kuma sun ce shi aka ma. Kaga su ma ba tsaya ba akan abu ɗaya. Babu kiyama, kuma su komo su ce kaza an yi kiyamai, amma dai yadda abin zai yi, idan kayi abin kirki, in an ɗauki ranka za a maida ka ran ne za a ɗauko a sa cikin wata mata ta aihe ka a gidan mulki da kuɗi ka sha daula. To dai yanzu dai ai Allah da yake haka ko? Kaga dai su kansu ba su da matsayi ɗaya a game da gaskiya. Innakum lafi qaulin mukhtalif, ku kanku kuna cikin maganganu da suka sassaba ma juna. Sai Allah yake cewa
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Abadan Allah yake cewa afalam yanzuru, shin mutane ba sa yin dubi irin na fahimta, na ganewa da neman ilimi? Ila sama'i, kai dubi mana zuwa ga sama, fawqahum, gatanan saman su, kaifa banainaha, ya muka gina ta. Kai yanzu ka kalli sama da Allah, kai dai ba ga ba abin da ya tokare ta. Inda a faɗinta duk inda kake yawo a duniya baka taɓa ganin abin da ya tokare sama ba. Babu wani gini kuma da zai tsaya bai da matokari kuma yana ɗauke da shi. Kuma duk duniya ka je ko ina a doron duniya baka ga wannan matokar.
Kuma ga sama tana tsaye, kuma ko shakka faɗuwar ta baka yi. Wa zayyana hasan nan muka ƙawata samai, muka mata ado da taurari. Wa malaha min furuj, kuma saman nan in ka kalle ta ba ta da wani tsaga, ba irin na gini ba ne da in ya daɗe zai tsage ko ya koke, fantin ya riƙa kwarɗewa yana faɗuwa. To ita sama ba ta da haka. An gane ko? Kamar yadda Allah ya nuna mana sama ga ta nan, diba sun marji ilbasara karrataini.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Ka dibi sama, ka ga wani fudur, tsaga ko wani rauni ko wani alamun ta gaji, ta lalace, ta fara karewa, ka gani? Sun marji ilbasara karrataini, ka sake maimaita ganin ka karo na biyu in a karan farko baka gani ba, kila idan naka ne ya gaji, za ke daga kai ka kalle ta gaba ɗaya. In ma za ka yi kallo so miliyan, an baka izini, wallahi ganinka zai dawo maka ya gaji daga ya gano wani aibi a ginin sama ya fara lalacewa. Wallahi sai dai ka gaji baka iya ba. An gane ko? Shi yasa Allah ke cewa malaha min furuj. Sai Allah ke cewa
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Wal arda madadnaha, ita kuma ƙasa ga ta nan mun shimfiɗa ta. Kadiba iya ganin ka ga ta nan a shimfiɗe. Wani wuri ta yi doro, wani wuri ta yi kwari, wani wuri ta yi rami, wani wuri ta yi tudu, wani wuri ya zama dutse, wani wuri ya zama yashi, wani wuri ya zama da tauri, wani wuri ya zama da gari-gari, wani wuri ja, wani wuri baki, wani wuri mai haske. Amma ga ta nan an shimfiɗa ta, iya ganin ka baka da inda za ka je ka iya ƙare ta. Gudun doki baya iya ƙare ƙasa, aka ce ko? Wa alƙaina fiha rawasiya, kuma he muka jajjefa a cikin ita ƙasai manya-manyan duwar watsu da suka zame mata tirke gare ta. Wal jibala autada, Allah ya sanya ma ƙasa autadan ta zamanto mi tiraku, ya sanya mata duwatsu zamanto tiraku gare ta. Wa ambatina fiha, sai muka tsirar daga cikin ƙasar, min kulli zaujin bahi, daga dukkanin nau'ikan abun da yake tsirarwa, bahijin mai ban wannan kyawu, mai ban sha'awa, mai ban ƙayi. In ka kalle shi za ga yana da kyau, kala kuma daban-daban. Waye haka? To wanda ya irin wannan abin kuma ya gagari in yayi mutum ya tada shi. Allah ci gaba da cewa
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tabsiratan, Allah ya ce tabsiratan, wannan wayar da kai ne, ai mushahadatan, gata ana kallo, khalqus samawati wal ardi, halitta samai da ƙasai, wa ma ja'ala Allahu fihi ma, da abin da Allah ya sa a cikin samai da ƙasai, min al-ayatil azimatu, na daga ayoyi masu girma, tabsiratun, domin luratar dawa, wa dalalatin, da kuma shiryar da kowa, wa zikira, da kuma gargaɗi, li kulli abdin, ga dukkanin bawa, munibun khadi'un khaifun, mai kankantar da kanshi, mai jin tsoron Allah, raji'un ila Allah, mai kowa zuwa ga Allah. To sama da ƙasa ta ishe shi ya gane girman Allah, ya gane duk abin da Allah ya ce zai yi zai yi. Idan ka dibi duniya da abin da ke sama da abin da ke ƙasa, wallahi ya ishe ka. Sai dai Allah ya ce mi?
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Allah ke cewa menene ayar? Wa nazzalna ko anzalna ne?
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Wa nazzalna minas sama'i, sai Allah ce muka ci gaba da sassabko da ruwa daga sama. Nazzala abin da yake zuwa yau, gobe, rana ya ta yau, bara ya zo, bana ya zo, kaɗan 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 yana zuwa, biyar lokaci guda bai zo aka ƙare. Kaga ba shi tun da aka aihe ka ake ruwa, haka ne? Wa nazzalna minas sama'i ma'a, Allah ce kuma mubarakan, mai yawan albarka.
Fa ambatna bihi, da wannan ruwan ne muke fitarwa jannatin gonakai, hada'iqa su ne shibkoki, bistanai wato gonakai da aka abubuwan da aka shibka kala daban-daban na abin da ka sani da wanda baka sani ba. Wa habbal hasid, da ƙwayar da in aka shibka in ta wuto take girma a girbe ta. Kamar me ake girbewa? Gero, dawa, masara, shinkafa, alkama, duk girbe sake a yanke ko? To irin waɗannan su ma gaba ɗayansu Allah ne yake fito da su. Mina zuru wa huwa zuru'i shine ƙwayoyi da ake shibkawa. Allazi yuradu bihi, wani abin da ake nihi da shi abubuwa irin na kamar su alkama da sauransu. Wa nakhala, da wannan ruwan kuma Allah zai fito da itacen dabino ba sai katin masu
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Da kuma itacen dabino masu tsananin tsawo, za a gansu ga su togaye, laha ɗal'un suna da huda, nadid mai hauhawar juna, wannan bisa wannan wannan. In ka ga yadda dabino yake dodo a jikin kilili ɗin shi, a jikin tuntun shi, za ga tuntu ɗaya nono ɗaya aka yanko maka, ba kaɗan ba ne. To haka Allah ke yi shi. Ashe daga ganin wannan abin zai nuna maka girman Allah. Je ka aya ta ɗaya ta ƙarshe.
رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Allah ya ce waɗannan ababen da muka zana rizqan lil ibad, abinci ne, samun arziki ne da kuɗin shiga ga bayina, lil khalqi ga bayi, ga halitta gaba ɗaya. Wa ahayna baldatan maita, da wannan abincin ne, da ruwan nan ne da yake fito da abinci muke rayar da ƙasar da ta mutu da yunwa, talauci ya watsa ta, yunwa rani ya watsa ta. An gane ko? Da shi ne muke raya ta mu kuma. Sai menene cikon aya?
كذلك الخروج.
To kazalika, kamar haka dai, alkhuruj, hutu da ku daga cikin kabari, shi ma haka yake. Yadda huto da shibka bai yi ba wuya, to huto da ku daga cikin kabari ba zai yi wuya ba. A nan za mu dakatawa saboda ƙurewar lokaci, sai in Allah kai mu gobe mu tafi daga inda muka tsaya. Da fatan Allah ya albarka. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, kurakure kuma Allah ka yahe mana. Allah muna tawassali da sunayenka da siffofinka, ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da ƴan uwanmu musulmi da suka mutu. Allah muna tawassali da sunayenka da siffofinka, wannan ƙasa ta mu ta Nijar Allah ka mata albarka, ka zama da ta yi lafiya. Shugabanninmu Allah ka taimake su, Allah ka kare su, Allah ka tsare mana su, Allah ka ba su nasara. Allah ka ɗora su akan muƙiyansu. Allah ka ba su rinjaye akan abokan gabansu. Ya Allah kada ka ba da rinjaye akan shugabanninmu. Allah ka kare mana shugabanninmu, ka tsare mana su. Allah muna roƙonka ka sa musu albarka. Ya Allah ka ba su ikon aiki na ƙwarai da ka yarda da shi. Ya Ubangiji muna tawassali da sunayenka da siffofinka. Ya Allah ka ba wannan ƙasa tamu lafiya da zaman lafiya. ‘Yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da sauran dukkanin wanda suke harkokinsu na kai da kawa, masu kowace irin sana'a, Allah ka yi albarka ga sana'o'inmu. Allah ka yi albarka ga rayuwarmu. Wanda muke ci, wanda suke cikin wata matsala Allah ka warware musu. Wanda kuma suke cikin yalwa Allah ka ƙara yalwata musu. Wanda kuma suke da abin hannunsu Allah ka sama abin albarka. Wanda ba su da kai Allah ka ba su. Masu neman aiki Allah ka ba su, masu aikin kuma Allah ka ƙarfafa su, ka kama musu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna ma ta'lam bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhkhir, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.